To sai juyi ya zo juyi bayan wajen shekara 60, irin abin da ya samu kakana ya same ni. Allah ya sa shi kuma wannan ɗan na Sheikh Ibrahim mai albarka, shi kuma ya yi koyi shi ma da abin da mahaifinsa ya yi, ya rubuto min irin wannan takardar saboda ƙauna da take tsakanin gidan Bayero da gidan Sheikh Ibrahim, kuma saboda taimako da gata na ɗariƙar Tijjaniya, wacce kamar yadda Sheikh Ibrahim ya ke cewa daular Tijjaniya ta fi daular Najeriya. So abu ne sananne cewa ba wani abu da za mu yi a rayuwarmu balle abin da ya shafi wannan ɗariƙa a yanzu dai a wannan zamanin ba tare da labin cewa da albarkar mutum biyu ba, da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Su ne ubanni, su ne shehunanmu alal itlaqi, su ne malamanmu, su ne masu shiryarwa, su ne iyaye, su ne shugabanni. Saboda haka tun kafin takardar ta zo da aka sanar da ni za a kawo takardar yau, na ƙudurin niyya ba zan yi komai ba, ba zan koma gidana a Lagos ba sai na nemi izini na zo wajen Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, na kawo kaina neman goyon baya, neman albarka, neman jagoranci. Kuma Allah ya yi wa shi Sheikh Mahi Niass ilhami a cikin takardar ma da ya rubuto, inda ya ce gashi ya yi muwafaka da shawarar malamai, ya naɗa khalifa, sai da ya ambaci da suna Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ya ce yana roƙo su ba mu goyon baya da jagoranci saboda ni ɗansu ne kuma hadiminsu ne. Kuma a wannan magana mu ta zo ɗaya saboda ni ma a ranar da aka yi abin wannan na faɗa. To banda wannan Maulana, ni na fi kowa sanin da take tsakaninmu da ku. Na san soyayya tsakaninka da Halifa, na san soyayya tsakaninka da mahaifina da babana, na san soyayya tsakanina da kai kuma ba ɓoyayyen abu ba ne. Da muna neman sarauta a Kano ka tsaya mana da addu'a, da muna gidan ka tsaya mana da addu'a. Duk matsala da muka samu bayan addu'a, Maulana, ka fito ka gaya wa duniya cewa kana tare da ni. Duk wanda bai gode wa mutane ba baya gode wa Allah. Saboda haka ni ba abin da nake buri irin dukkanin abin da zai faru nan gaba ya zama wannan ƙauna da wannan alaƙa mun riƙe ta, wannan albarka kuma da samun ta, da samun albarkacin ku ne. Wannan shi kawo mu gaisuwa, mu kawo wannan sanarwa, kuma kamar yadda ka naɗa da kanka ka naɗa bakwai na ambata a lokacin khalifa, yau babba na ya rasu, ni ma na zo ka naɗa ni. Ka ayyada kai ta ayyukan wannan, kuma a ci gaba da ba mu jagoranci da shugabanci a kan wannan lamarin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka wa addinin mu, Ya taimaka wa
Amin.
Ya haɗa kawukanmu.
Amin.
Ya ba mu ikon gaskata kyakkyawan zaton da waɗanda suka rashaha mu suka yi a cikinmu. Kuma Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙara wa Maulana lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu ci gaba da amfani da.
Amin.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Easy. Mulan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Allah ja zamani ya Maulana.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ina nema a karanta min takardar da Sheikh Mahi ya rubuta kamin ya magana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم القائل: إذا أتاكم كريم قوم فأكرموه. السلام عليكم ورحمة الله. وبعد، شرفنا في مدينة كولخ وفد نيجيري رفيع برئاسة السيد محمد سنوسي لاميدو سنوسي ضيفا كريما علينا مع كوكبة من العلماء الأجلاء، بعد أن بعثت لهم وفدا للتشاور مع أحباب الشيخ والتلاميذ وأخذ رأيهم في أمر الخلافة في نيجيريا، واتفقت كلمتهم على أنه أحق من يقوم بهذه المسؤولية، وهم كما وصفوا لي من العلماء البارزين من شتى القبائل، هوسا ويوربا وإبرا وغيرهم. وقد أقروا أمامي وأمام المجتمعين أن سادة نيجيريا من علماء وخلفاء ومقدمين اتفقت كلمتهم على تعيينه خليفة عليه، ويريدوننا أن نؤيدهم في مطلبهم هذا ونجيزه، وليس من حقنا أن نخرق كلمة علماء نيجيريا واتفاقهم هذا. وقد أمضينا ما أشاروا إليه وفاء لوجوب توقير العلماء وتكريمهم. ومن هذه الحيثيات وافقنا على تعيين السيد محمد سنوسي لاميدو سنوسي خليفة للشيخ عاما، كما كان سلفه وسميه الخليفة الشيخ الحاج سنوسي، ثم من بعده الخليفة الحاج إسحاق رابع رحمهم الله تعالى. وعلى هذا الأساس أتوجه إلى الله تعالى أن يبصر الجميع إلى ما فيه الخير للجميع، آملين منه التعاون الخاص مع آبائه الكرام أمثال الشيخ طاهر عثمان بوشي والشيخ شريف إبراهيم صالح، لأنه ولد وخادم له، وأن يسعى في جمع كلمة الأحباب ووحدة الصف دون أن يغفل عن الأساس الذي هو تقوى الله تعالى في الظاهر والباطن، وإصلاح ذات البين والتواصي بالحق والتواصي بالصبر. والله أسأل له التوفيق والنصر والعون والسداد، ويحفظ نيجيريا من كل سوء وشر. الشيخ محمد المهدي الشيخ إبراهيم إنياس، الخليفة العام.
Assalamu alaikum jama'a. Yau muna cike da murna, mun yi babban bako tare da mu wanda ya zo nan shi ba bako ba ne, gidansu ne. Nan gidansu ne. In an dubi Ciroman Kano Aminu Sunusi, mahaifinsa nan gidansu ne, in an dubi Khalifa kakansa nan gidansu ne.
Ƙara lafiya.
Saboda ba mu da abin da ya fi mana masarautar Kano da jama'an Kano zuwa gabanin ɗariƙar Tijjaniya wanda suke kawo mana Shehu garinmu. Alhamdulillah, mun yi murna da zuwan ku safiyar nan ta zama safiya mai albarka, tunda aka zo mana da shi sarkin Kano na da, khalifa na yanzu, kamar yadda kakansa sarkin Kano ne na da, daga baya Shehu ya dubi kewa da take tare da shi. Da jama'an sa iri biyu ne: akwai jama'an sarauta, akwai na siyasa, akwai na sauran jama'an ƙasa, akwai kuma jama'an addini, duk nasa ne. Domin mutanen duniya suka ɗan saba da shi, suka kau da shi daga kan mulkinsa, suka mai da shi wani wuri a gari kenan. To, daga nan Shehu ya dubi mutum ne mai jama'a, kuma ga shi mutanen duniya sun raba shi da mutanen su na duniya, bari Shehu ya haɗa shi da mutanen sa na addini. Ni ɗin nan da na je haji a shekara, na saka Shehu a hotel a Makka, sunan hotel ɗin Fundu Shura. Yana tambaya na labarin Najeriya, har muka iso kan shi sarkin Kano Sunusi, ya ce wurin da ya koma sunansa Azare ne, kai na yake ne kusa da Bauchi ne. Ya ce masarautar Bauchi ita ce sama da ita ko masarautar su ne sama da ta Bauchi? Na ce su Azare su ne suke bin Bauchi. Ya ce tun ba yi mulkin kai ba ne ko bayan mulkin kai? Na ce tun ba mulkin kai ma haka abin yake, har yanzu kuma haka abin yake. Yau sai ya ce to, zuruhu da'iman huwa khalifati. Zuruhu da'iman huwa khalifati. Ya faɗa min haka, da na zo ne zan yi bankwana da shi, ya ce mini, ka je ka faɗa wa khalifofin mu na Najeriya, musamman na Kano, musamman Malam Tijjani, sannan ka isa ka faɗa wa shi sarkin Kano Sunusi ɗin. Na dawo, na samu waɗanda na samu cikin muƙaddaman Najeriya, na isa Kano, na tara shehunan Kano, na ce musu ga saƙon Shehu akan cewa ya naɗa mana sarkin Kano na da Muhammadu Sanusi khalifan mu. Kuma na gaya wa Malam Tijjani shi ma daban, na iso na gaya wa shi halifan a Azare. Yadda abin ya zama kenan. To da ya zo, da Shehu ya dawo daga hajji ya sauka a Accra, ya rubuta takarda ya bai wani almajirinsa mutumin Ibadan ana kiransa Abdulhamid, ya ba shi takarda ya kai masa. Wannan takarda ita ce take nunawa Shehu ya naɗa khalifa ɗin a cikin wannan takardar. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Shi halifanci na Tijjaniya wajen iri uku ne. Na farko, wani wanda ya bauta wa Tijjaniyar har masu Tijjaniyar suka ga ya cancanta a ba shi halifanci na Shehu Tijjani. Ɗaya kenan. Na biyu, irin waɗannan mutane in sun rasu, akan naɗa ‘ya'yansu manya ko almajiransu manya su zama khalifofinsu. Biyu kenan. Na uku kuma, wani mutum ne a cikin jama'a da yawa, ba su da wani jagora, sai masu Tijjaniya su ga sun cancanta a yi musu jagora, a naɗa wani malami a ce wannan a khalifan mu kenan a cikin ku. Alhamdulillah, wannan khalifa na Sheikh Muhammadu Sanusi na biyu, khalifanci ne wanda ya dace. Amma ba yadda mutane suke tsammani ba. Waɗansu wanda suke sun rayu cikin siyasa, cikin mulki, ba yadda suke tsammani haka abin yake ba. Wato kamar ba mu da alƙalamin da yake Morocco a cikin jikokin Shehu Tijjani, ba mu da alƙalami wanda yake a Senegal a cikin 'ya'yan Shehu ko jikokinsa, Wanda zai rubuta takarda ya ce ya aiko takardar nan a Najeriya ga wani mutum ya naɗa shi, shi ne halifan Shehu a Najeriya a kan sauran jama'a. Don ba zai yiwu a naɗa a su su naɗa halifansu su goge halifancin da Shehu ya naɗa ba. A cikin a Shehu na da halifofi a Najeriya waɗansu da su Allah ji kansu, waɗansu kuma da sauransu. Saboda haka ba za su aiko shi cewa sun naɗa kamar yadda shi Sheikh Mahi ya faɗi sunana, ya faɗi sunan ɗan uwana Sharif Ibrahim Sani da sauran yan uwan da muke da su irin wanda muka karɓi khalifancin wajen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shi khalifancin Shehu Ibrahim baya gaskiya kuma ba a yi nuskansa ba. Kowa ya rubuto takarda ya ba da halifanci a Najeriya, shi ma ya sani ba ya tura kan halifofin Shehu ba ne. Sai ya ƙara halifa a cikin halifofin Tijjaniya. Yana da kyau, alhamdulillah. Shi wanda aka naɗa ɗin ya san haka, yanzu ma ya faɗa muku. Ba haka ake yi cikin shi halifanci cikin Tijjaniya kamar general ne a cikin sojoji, suna da yawa, amma kowanne ya san wanda ya riga shi zama janar. In ya gan shi zai masa addu'a. In ya gan shi wanda ya shiga soja da safe, wanda ya shiga da la'asar, in ya gan shi zai girmama shi saboda shi wansa ne. Haka abin yake. Mun gode wa Allah, Allah ya ƙara mana wannan irin ƙarfi, Allah ya ƙara mana, mun gode masa. Muna shawartarsa kamar yadda yake cikin zuciyarsa tsakaninmu da shi ɗin nan, abin ya tabbata haka, kada waɗansu 'yan siyasa su nemi raba mu da shi da irin ra'ayoyinsu. Tijjaniya ba ta jin maganar siyasa duk ba dukkan ta ba ne. Tijjaniya ba ta jin maganar sarauta don ba dukkan ta ba ne. Tijjaniya ba ta jin maganar miloniya don ba harshen ta ba ne, tana da harshen ta daban. Tijjaniya tana da harshen ta daban da shi take aiki. Amma muna buƙatar masu sarauta su shigo cikinmu domin su masu ƙarfi ne su ƙara mana ƙarfi. Muna buƙatar masu kuɗi su shigo cikinmu su ƙara mana ƙarfi. Muna buƙatar masu siyasa su shigo cikinmu su ƙara mana ƙarfi. Amma wai ba tafiya ce za a mai da ita ko ta siyasa ko ta sarauta ko ta kuɗi ba. Tana kan hanyar ta ita tafiyar Tijjaniya. Wani abu ne ya fito daga Allah. A fadan Allah ana kiransa kudura na Allah daga cikin sifofinsa. Da ta dawo fadan manzon Allah sai ta tadda mu'jiza, mu'jiza ta annabawa wanda suke karɓar wannan ƙarfi daga kudurar Allah. Sai ya zama dukkan annabawa gaba ɗaya abin da yake wurin su mu'jiza ne, amma kuma ita kudura ce ta dawo cikin wannan rigar mu'jiza. Daga nan kuma sai aka dawo wajen sahu na biyu, domin man yuti Allah wa rasula ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqina was-salihin. Da dawo sahu na biyu sai Shehu Tijjani ya cancanta ya karɓe ta, amma sai ya har sai ta zama sunanta karama, karama ba mu'jiza ba. Domin abun waliyai karama. Ana tafiya, ana tafiya, har sai zuwa Shehu Ibrahim aka canja mata ita ba mu'jiza ba, ita ba karama ba, bale a ce mata kudura, a wani abu ne wanda ake kiransa faida, faida. Ana faida ruwa ya wuce inda aka san shi, ya shiga daji, ya shiga wurare da ba san shi ba, shi ne ma'anar faida. Rama. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, tafiya duk iri ɗaya ce, tafiya ce ta Allah. Saboda haka ina maka murna, ina maka murna. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya baka wannan matsayi na kakanka. Allah ya kiyaye ka. Allah ya mai da kai inda ka fito. Allah ba ka ƙarfi fiye da ƙarfinka. Albarka na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku da kuka rako shi mun gode muku. Mun gode muku wanda kuka rako shi kuka zo tare da shi. Mun gode muku. Alhamdulillah. Da muna zama ko ‘yan Rufai ya rako shi ne.
Da ya ɗauko shi da ya kuma ba za ku bari shi gidan ku ba, gidan masu karatu Qur'ani ne. Ba za ku bari gidan masu karatu Qur'ani, ga ɗakin Qur'ani masu karatu Qur'ani. Ga ɗakin Qur'ani masu karatu Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama
Sallallahu alaihi wasallam.
ranar Alhamis saura kwana 4 ya bar duniya.
Na'am.
Juma'a, Asabar, Lahadi, ran Litinin ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama. Ran Litinin, ran Lahadi, ran Alhamis ɗin nan sai damuwa ta ishi Madina. Ko ina mutane gungu gungu suna zama suna kuka ko ina da ko ina. Sai ji labari. Ya ce na ji labarin abin da gari ke ciki. Ku ɗaure min kaina, ku je masallaci kira dukkan jama'a ina kiransu. Aka ɗaure masa kansa aka je masallaci ya zauna, jama'a suka yi ta shigowa, suka yi ta shigowa, suka yi ta shigowa. Da aka gama zama ya musu sallama, ya gode wa Allah Ubangijinsa, ya yi salati ga kansa, ya yi salati wa annabawa da halaye da sahabbai da mu'minai. Ya ce abin da ya sa ni na kira ku taro, na ji abin da ya sa ni ku. Wai kuna zama ko ina gungu gungu kuna kuka, wai kuna tsoro kada ne ku ya mutu. Ba na ba mutane su mutu kuna ko zai mutu ba?
Ne.
Zan muku wasiya. Ga malaman Qur'ani nan na ba ku wasiya, su suke ɗauke da abin da Allah ya aiko ni da shi. Ku girmama su, duk wanda bai girmama su bai girmama ni ba. Ku so su, duk wanda bai so su bai so ni ba. Suke ɗauke da abin da Allah ya aiko ni da shi. Daga nan kuma ga malaman ilimin addini suke yin bayanin abin da Allah ya aiko ni da shi. Ku so su, su girmama su, duk wanda ya so su ya so ni, duk wanda ya girmama su ya girmama ni. Sannan ya ci gaba da wa'azi da shanin mata, ku kiyaye su, ku kula da su, su mutane ne wanda an halicce su ne da kashin haƙarƙari. Kashin haƙarƙari wani abu ne tankurarre wanda ba zai miƙe maka akan wani abu da yake so ba, in kana so ya miƙe sai ka karya shi. Ba ka ba tsara kuwa. Sannan ya ce ya shiga cikin maganar bayi, ga bayi na mutane ne, ƴan uwan ku Allah ya mallaka muku su suka zama bayin ku. To ku ciyar da su abin da kuke ci, ku sha da su abin da kuke sha, ku tufatar da su irin tuban mutane. In kun ɗora musu aiki ya musu nauyi ku taimaka musu. Ya ci gaba da wa'azi ranar da zai ban bayan da mutanen duniya kenan sallallahu alaihi wasallam. Akan cewa wasiyar da tun farko da masu Alƙur'ani ya fara yi, ya ce su ne suke ɗauke da abin da Allah ya aiko shi. Ka girmama su a so su, duk wanda ya girmama su ya girmama shi, duk wanda ya so su ya so shi. Duk wanda ya wulakantar da su ya wulakantar da shi. Kafin a yi wajen malaman ilimi, wanda su ma mu almajiran su ne. Malaman karatu Qur'ani kan mu ƴan uwansu ne, su iyayenmu ne, mu iyayen wasu ne daga ciki. Malaman ilimi kuma mu almajiran su ne. Saboda haka cikin wannan, shi El-Rufa'i ya ce baya son Qur'ani, bai son mai karatu Qur'ani. Har cikin gidana ya shiga a Kaduna. Ya sa sojoji suka yi ta buga gas, tiya gas cikin gidana. Aka tada almajirai da 'ya'yan gida, aka zuba su a wajen auren su motoci aka tafi da su, har yanzu ba san inda aka yi su ba. Wanda ya samu dama ya dawo, wanda bai samu dama ba san inda yake ba. Saboda ƙiyayya wa Qur'ani, kun ji abin da Annabi ya ce, ko duk wanda ya ƙi masu Qur'ani ya ƙi shi, duk wanda ya wulaƙanta su ya wulaƙanta da shi. Saboda haka ne ƴan uwanmu suka ce idan shi sarkin Kano Sunusi ya zo da El-Rufa'i abokinsa, to mu dai kar ya shiga gidanmu, gidan almajirai ne. Alhamdulillah ala kulli hal, mun yi murna da wannan naɗi, kuma mun yi murna da zuwanka. Da kuma yadda ka faɗa mu ne, alhamdulillah zamani ya yi zamani, muka zama yanzu mu ne mas'ulin akan Tijjaniya, muka san ka, muka san irin tafiyarka, kamar yadda kai alƙawari za ka haɗa kai da mu, insha Allah za mu taimaka a cikin tafiyar nan. Amma muna ba da shawara kada waɗansu 'yan siyasa ko 'yan mulki ko 'yan gaba su shiga cikin sha'aninka, su ja ka su raba ka da mu, ba za ka yi haka ba insha Allah. Domin yanzu Najeriya abin da ya sa ba ta yi kyau ba, abin da ya sa ba ta yi kyau ba Najeriya kuma in kyanta zai yi wuya.
Ko da Allah ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Zamanin da kakanka Sunusi yake tare da mulkin Kano, Sa Muhammadu Sanusi yana tare da Sardauna, Sardauna baya son rabuwa da shi domin rukuni ne na Najeriya. Shi ko shi ne firimiya na Najeriya ta Arewa. Baya son rabuwa da shi, komai nasa da shi suke yi. To shi sai ce yan siyasa suka ce wannan in mun ba su tare haka ba za mu yi siyasa ba. Siyasa ba ta tsanani irin na Sunusi, a sassautawa ake yi, sai mu san yadda za mu yi mu raba su. Sai lokacin akwai an kusan karɓar mulki, akwai Sagawa Bello, shi ke riƙe da gwamnati na arewacin Najeriya. Aka ce a ba shi hutu na wata 6, idan ya dawo sai a ba mulkin kai. Sai suka yi ittifaki, in an ba shi hutun nan, wane ne zai riƙe masa wurin? Da a ajiye mutum mai daraja wanda duk ƙasa tana son sa, tana jin tsoronsa, a sa shi a wurin. Dama ku da gangan suka yi, sun san mai daraja wanda ake so ɗin. Wa kenan? Aka ce a banda Sa Muhammadu Sanusi. Sai aka samu Sa Muhammadu Sanusi ya gaji Sagawa. Yana zaune sai abu ya soma tsanani tsakanin 'yan siyasan da shi Sunusin. Abu yana ta tsanani, yana ta tsanani, aka yi ta wasiƙu. Kowa aka ga wasiƙa za ta je Kano sai an buɗe an duba me a ciki. Abu da ya zama ba daɗi har ta kai ga wata ran za a yi taro a Kaduna na sarakuna da manyan mutanen Najeriya. Sai suka shirya wani abu da suka san Sa Muhammadu Sanusi bai yarda da shi ba. Suka sa motoci duka baki ɗaya, suka nuna musu da za su yi fakin. Amma motoci guda uku, ta gwamna wato Barbare, da ta firimiya, da ta Sifika, su kaɗai ne za su zo wurin da aka saba. Amma sauran motoci duka baki ɗaya an fakin ɗinsu a wuri kaza. Har motar mai girma Sa Muhammadu Sanusi ta iso, sai ɗan sanda nuna musu da za su yi fakin. Sai tambaya a ce mene ne haka? Sai aka ce a gwamnati ce can za ku yi fakin. Ce mene ne gwamnati? Ai mutane ne gwamnati, mu ne mu ce ba. Mu ne gwamnati mu faɗa ba. Shi kenan ana jayayya, ana jayayya, sai sarki ce direbansa, ka wuce in yaƙi ka taka shi. Sai motar sarki ta wuce ta kai inda ake kaiwa kullum, mutum sun zama huɗu kenan a wurin. Daga saukansa sai ya ce, kai, ina direban sarki musulmi? Ka je ka ɗauko motar sarki musulmi ka kawo ta nan. Mu kowa iyayensa da kakanninsa ya gada, ba an zaɓo ne a kasuwa kamar mota ba. To sai aka ɗauko mota aka kawo aka kai ta inda ake zama kullum. Sai ya yi jawabi, ce mu abin da ya sa muka haɗa kai da APC, mun ga sauran dukkan jam'iyyoyi ba wanda suke kama da APC cikin mutunci da girma da girmamawa. Ya sa suka dace da muka shiga. Amma ba mu shiga ciki don a ci mana mutunci ba. Saboda haka ba mu ji daɗin abin da aka yi mana ba. Da ya zauna sai Sardauna ya tashi ya ce, jama'a, Sarkin Kano ya saba yana karya dokokin gwamnati, kuma gwamnati ba za ta yarda da irin wannan ba. Wani girman gene, gwamnati tana kan za ta iya yi masa kaca-kaca. Ana da ikon sa bai ba Sardauna yi wa Kano kaca-kaca ba har ya mutu. To abin da ya zama ba daɗi, to sai ya zama da tsakani ba daɗi. Sai ya zama mu na Sunusi ne, mu masu carbi da alama. Ɗan siyasa kuma na Sardauna ne. To suka ce suna gaba da mu domin mutanen Sunusi ne. Har yanzu ɗan siyasa ɗan arewa in babba ne baya son ɗan Tijjaniya, sai dai inda ɗansu ne. Sai dai inda matansu ne, amma ba baya son ɗan Tijjaniya, wai ɗan Tijjaniya kayan Sunusi ne ba kayan firimiya ba ne. Kai yanzu halin da muke ciki kenan. Kuma alhamdulillah mu ke da jama'a, zamanin ku zamanin neman jama'a ne. In ka ga sun neme mu, suna neman jama'a ne don su samu ƙuri'a, amma ba sa son sai yan kaɗan daga cikin su ɗaya ɗaya ɗaya. Abu da ya hana ƙasar jin daɗi kenan.
Duk abin da suka ta san mai su siyasan arewa sai sun yi kusa za su kama sai su nemi abin su rasa. Duk abin da suka ta sama sai su yi kusa za su kama sai su nemi abin su rasa. Saboda Allah ya ce man adali waliya faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da waliyi na Shehu Tijjani kenan da almajiransa. Faqad azantuhu, na ba shi sanarwa, bil harb, za mu yi yaƙi. In aka ce yaƙi ne zai yaƙi Najeriya, ai ko Amerika ce za ta yaƙi Najeriya, ai Najeriya ta kaɗe. Balle Allah zai yaƙi Najeriya, muna cikin Najeriya kuma waɗansu da ɗaya, waɗansu gari ɗaya, yi wanda Allah ke gaba da su, ina za mu zauna lafiya? Yana muke ganin kullum bala'o'i ƙaruwa suke yi saboda wannan gaba wanda ake kunshewa cikin zuciyoyin masu gabar. To alhamdulillahi, mu da Allah muka dogara, shi ne mai iko, shi ne mai komai, shi ne mai kowa, kuma za a yi komai da mu ba, insha Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. وأغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Murna da kai, Allah ya taimake ka, Allah ya karfafe ka, Allah ya riƙe hannunka, Allah ya kiyaye ka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wa alaikum salam. Jama'a zauna.
Magana ba ake ba, a zauna.
Muna godiya ga shehu a kan wannan jawabi da aka